Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amfanin wannan ɗan icen, wasu suna kiran shi da gauta, wasu kuma suna kiran shi da ɗata. Gauta wani ice ne wanda yake da daraja kuma yake da amfani sosai musamman a jikin ɗan adam. Yana da sinadarai masu ɗimbin yawa. Mutanen dauri, ko kuma in ce magabatanmu, duk wanda ya taso a karkara irina zai tabbatar da wannan. Zai ga an ɗauko ɗan gauta ana sa shi a miyar kuka, a dafa shi tare da miya, musamman ɗanyen gauta a cikin miyar kuka ko miyar kuɓewa. Kai wani gurin ma kamar irin danginmu wannan zage-zage, za ka ga in za a yi fate-fate za ka ga gauta lunƙuma-lunƙuma kamar yankan nama. A wancan lokacin sai kai ta tunanin wai me yake kawo gauta cikin abinci. Da har daka shi ake yi ya yi gari, sai ka ji an ce ga yajin gauta ga kuma yaji, ana sa shi a abinci da sauransu. Wancan ɗin ba laifi ba ne domin ba da ka iyayenmu suka yi ba, sun yi shi ne ala basiratan domin amfanin da yake ba jiki. A duk lokacin da ka samu rashin ɗanɗano, ka samu rashin kuzari, kai rashin lafiya, za ka ga ana amfani da gauta a waɗannan wuraren. Binciken masana ya gano sinadaran da ke cikin shi wanda kuma yake taimaka ma jikin ɗan adam. Ga amfanin nasa kamar haka. Cin gauta, musamman ɗanyen gauta, duk matar da take fama da matsalar ciwon mara yayin al'ada, masana suka ce ki riƙa amfani da ɗanyen gauta musamman sau 3 a rana. Matar da take samun zafi wajen idan za a yi mu'amala, suka ce ki riƙa amfani da ɗanyen gauta, za ki samu canji matuƙa. Idan aka zo wajen maza, duk mutumin da yake so ya wanke marar shi tai kar, ya zamanto ana mu'amala yadda ake so, suka ce ka riƙa amfani da ɗanyen gauta. Dattijo ɗan shekara 80 zuwa 70 idan yana amfani da ɗanyen gauta ko a abinci ko haka nan, zai samu ƙwarin ido da ƙwarin haƙora. Haƙoransa da idonsa za su ƙara inganci. Mace mai ciki ba a barta a baya ba, suka ce ita ma za ta iya amfani da ɗanyen gauta. In ta yi amfani da ɗanyen gauta wajen ci, zai haifar mata da abubuwa kamar haka. Zai sa ta samu sauƙi wajen naƙuda, sannan kuma zai gyara mata ruwan nononta. Kana abin da ke cikin cikinta insha Allahu zai fito da ƙwarin ido, zai fito da nagarta. Musamman ita ma mai ciki za ta riƙa cin ɗanyen gauta sau 3 a rana, ƙwara uku. An fi son shi a ci shi natural haka ɗin, amma wasu sukan sa shi a abinci, wannan ba laifi ba ne. Masu cin ɗanyen gauta ba za su riƙa samun zafin jiki ba, ko irin zafin zazzaɓin nan idan mutum yana zazzaɓi ka ji jikin shi kamar wuta. To idan kana amfani da ɗanyen gauta, ko da malaria ɗin ta kama ka, ba za a riƙa jin irin wannan zafin ba, saboda sinadaran da ke jikin shi wanda zai ba garkuwar jikinka kariya. Ina ‘yan uwana, yanzu lokacin gauta ne, a maza maza a ribaci wannan lokacin domin samun lafiyar jiki. Duk wanda ya yi amfani da ɗanyen gauta, duk wanda ta yi amfani da ɗanyen gauta ta ga abubuwan da muka faɗa, to gaya ma ‘yar uwarki ko ka gaya ma ɗan uwanka, kai ma za ka shiga cikin ladar. Allah ya sa mu dace.